Da zuwa wannan shafin mai albarka. A wannan shafin za mu dinga koya muku yadda ake haɗa website. Farko, kafin ka koyi yadda ake haɗa website, dole sai ka koyi wasu yarurruka na kwamfuta wanda ya kamata ka sani, kamar misali HTML, CSS, JavaScript da sauransu. Yanzu za mu fara muku da HTML. Kuma za mu dinga ɗora muku bidiyo kamar bayan kwana 2 haka. Farko, fara darasin, ya kamata ka san me HTML. Farko, me HTML? HTML shine da yaren da ake na, ko a ce programming language ɗin da ake haɗa website. Kuma HTML abbreviation ne: H tana nufin hyper, T tana nufin text, M tana nufin markup, L tana nufin language. Yanzu bara na nuna muku misali na HTML. Wannan kun ga shine misali na HTML. Wannan kamar shine abun nan komai da komai na HTML. Wannan in za ka yi HTML, dole ka riƙe abubuwan nan. Yanzu ta yaya za ka iya buɗe HTML folder, ko na ce HTML file? Kuma ko baka da kwamfuta za ka iya yin wannan abun a waya, ba dole sai mai kwamfuta zai yi ba. Yanzu zan nuna muku yadda za a yi a kwamfuta, kuma sai zan nuna muku yadda za a yi a waya. Farko, a kwamfutar ka za ka je ka shiga file manager, za ka nemi file manager ko this PC, sai ka je ka nemi view, gashi can a can sama. Ka danna view, sai ka nemi file extension, ka tabbatar wannan tick ɗin yana kai, sai ka kunna shi. An ba a kunne yake ba, sai ka kunna shi. Bayan ka kunna shi, sai ka zo gaban desktop ɗinka, sai ka danna right click. An ka danna right click, sai ka yi scrolling, sai ka je ka shiga new. An ka shiga new, sai ka shiga, yawwa, sorry, na yi mistake. An ka danna right click ɗin, sai ka shiga new, ba folder ka shiga ba, text document, gashi nan a ƙasa. Ka shiga text document, yanzu za ka sa wannan folder sunanka da kake so, kamar misali sunan website ɗin naka. Misali kamar wani my, amma dole sai ka sa, ka goge wannan text ɗin, sai ka sa .html yadda system ɗinka za ta gane HTML file ne. In ka sa .html ɗin, sai ka danna sai saving, sai ka sanna yes. An ka danna yes, za ka ga ya juya ya koma logon Chrome. Abin da ya sa ni nawa ya juya ya koma logon Chrome, Chrome ce default browser ta. Zai juya ya koma default browser ka. An Opera ce, in UC Browser ce, kowace dai irin browser in dai ita ne, za ka ga ya juya. An baka da default browser, za ka ga ya tsaya plain kawai, kamar bai zai juya ba. Za ka danna right click ne, sai ka shiga open with. Da yake ni na buɗe, za ku ga notepad. An babu, sai ka shiga choose another app, sai ka shiga open with notepad. Yanzu shikenan, ka buɗe HTML file. Yanzu za mu fara nuna muku yadda aka buɗe a Android. Farko, an ka ɗauko wayarka Android ne, aka shiga Play Store, ka ɗauko application guda, Coder ko aWriter, kowanne dai wanda ka fi so dai. Bayan ka ɗauko shi, ni ba na amfani da Coder. Za ka danna, ka buɗe Coder, application ɗin Coder naka na Android. Farko, in ka shiga Coder naka, zai nuna playing kamar haka ne. Za ka danna wannan stroke ɗin guda uku. An ka danna, sai ka shiga template. An ka danna template, sai ka sa kamar sunan website ɗinka my, sai ka sa my, sai ka sa .html. Kun gani? Ya nuna mana HTML file ne. Shikenan, sai ka danna create. Kana danna create, zai buɗe ma. Shikenan, ka buɗe file. Kun ga ya buɗe mun file, haka zai nuna mun. Yanzu an ka yi creating, sai ka je ka yi saving. Ga save nan, kana danna save, sai ka shiga cikin nan. Kun ga na yi saving file ɗina. Yanzu kun koyi yadda ake buɗe HTML file. Yanzu a darasi na gaba za mu ci gaba. Yanzu in kana da matsala ko baka gane wani abu ba, za ka iya comment. An ta YouTube kake kalla, an ta website da kake kalla, ka iya scrolling ƙasan website ɗin nan, ka rubuta mana sunanka da email ɗinka, ka rubuta me matsalarka ko me baka fahimta ba. Mun gode.